Yana mata kirari da alwaladatin nabi, wayarin ɗin annabi. In ta katse, wayarin ɗin annabi ya katse. Shine walada. Da ka zo ka datse wannan wayar, shi kenan, saƙon can ya daina zuwa, nan nan ya daina zuwa. To Fadima ce saƙon annabi, kana taɓa ta annabi ba zama lafiya. A yanzu mai suna mala ya faɗi wani hadisi. Ai shi wannan sahabi Ibnu Sa'adin ya ce manzo Allah da ya musu aure ita da Aliyu, ai kada sai can suka tafi nesa da annabi. Sai annabi ya daina jin daɗi. Kullum annabi baya iya bacci. In ya kwanta Fadima sai ya rasa me yake mai daɗi. Sai ya fito ran da yake hadima gashi kusa da masallacinka, mun kaza yayi mun kaza, ina jin nauyin in kuma tambayarsa. Labari sai ya kai masa. Yana jin labarin sai ya zo sai ya ce ya Rasulullahi, da ni kaina da gidana ai naka ne, na baka gidan kuma ni zan gina wa Ali gidan. Sai manzo Allah ya fashe da kuka. Annabi ya ce yadda ka bani gidan nan, ni kuma na baka gida a aljanna.
La ilaha illallah.
Shine dalilin da annabi ya dawo da Fatima jikin gidansa. A hakan bai haƙura ba sai da aka huda mata taga. In ya dawo kullum da daddare sai ya leƙa, Fatima to na dawo, sannan ya tafi wajensa. In zai fita sai ya leƙa ya ce ku tashi zan fita. Bai iya haƙura. Allah ya saka wa Labahani. Ya ce ai ita da annabi ma'ana ce haƙiƙiya, wadda idan da Fatima za ta yi tuntuɓe a nan gun, ma'aikin Allah yana garin Madina, yadda ta ji zafin a daidai gun haka zai ji a
La ilaha illallah.
Duk abin da ya same ta tana inda take sai ya same shi. Shine Abu Nu'aymin ya ce alwaladatin nabi. To ga hadisi nan wanda uwar muminai sai da tuna Aisha radiyallahu anha ta kawo, ta ce ijta ma'a nisa'un nabi sallallahu alaihi wasallama falam yughadiru min hunna imra'atan. Duk matekun annabi sun tattara waje ɗaya suna zaune, manzo Allah yana tsakiyar su, ba matar da bata zo wajen ba. Sai ga Fatima ta shigo tana tafiya, ta ce ka anna mishiyati ha mishiyatin nabi, tafiyar ta kwabo tafiyar manzon Allah. A wata ruwaya lam taqta mishiyati ha mishiyatin nabi, tafiyar ta ba ta iya kuskure tafiyar manzon Allah. Irin bambancin da Allah yake na mace da namiji babu shi tsakanin Fatima da annabi. Wanda ya ganta baraɗiya ma yana ɗaukan manzon Allah. Wanda bai san annabi sosai ba, bai san Fatima ba, in ya ga Fatima sai ya ce annabi ne, ko in ya ga annabi sai ya ce Fatima ce. Nana Aisha ta ce sai gashi ta shigo kamar su ɗaya da manzon Allah, ba abin da yake raba tafiyarsu. Ta ce irin yadda yake takawa da yadda yake kaiwa haka komai nata yake. Yana ganin ta manzon Allah sai ya miƙe wa rahaba biha, ya je ya kamo ta, wa aqbalaha, ya rungumo ta, wa ajlisaha fi majlisi. Buzunsa na annabta ya sauka daga kai ya mai da ita ya koma ƙasa. Ya ce marhaban bi ummi abiha, ina miki lale da baban babanta. Buzun da Allah yake mai wahayi ya zaunar da ita shi ya koma ƙasa. Nana Aisha ta ce idan kuma shi ne ya kai mata ziyara, idan ta gan shi haka take zuwa ta taro shi, ta rungumo shi, ta zaunar da shi, ta tsuguna ƙasa, ta ce marhaban bi nabiyillahi, ina yin lale da annabin Allah. Da ka kaddara wadda take tsakaninta, shi yasa ma manzo Allah ya ce wanda duk ya taɓa Fatima ni ya taɓa, domin tsoka ta ce, abin da ya cuce ta ya cuta, wanda ya cucen ya cuci Allah, wanda ya cuci Allah gab yake da Allah ya damƙe shi. Labahani ya ce ai shi ne ma'anar faɗin Allah la taqumu sa'a illa bi gadibin ya gadibu rabbaka. Alƙiyama ba za ta tashi ba sai Allah ya yi wani fushi. Masu yawan taɓa Fatima in suka yawa a duniya sai Allah ya tashi duniya.
La ilaha illallah.
Imam Ali ko kowa ya san shi, ga hadisi na wanda yake sananne, wanda ita sai da tana Fatima din kan tafi da nisa, ta ga ma'aikin Allah yana ta ɗauko wancan yana haɗa shi abota da wannan, wannan abokin wane wane. Duk sahabbai an mai an musu abokai, amma Ali kaɗai ba a mai. Wata zo ta ce ya Rasulullah, araka la tuhibbu Aliya, me yasa kamar baka san Ali shi kaɗai ka ware, kowa kai mai aboki amma ka ƙyale shi baka bi ta kansa. Ya ce Fatima wa zai iya ɗaukan sirrin abota da ɗaya ko Ibrahim ko Hussein, ya zaɓi ɗaya.
Zo suna ta duniya, annabi yana zaune, wannan ya faɗo kansa, wannan ya faɗo, wasa da irin ƙaramin ɗa da jika. Annabi yana ta nishaɗi da su. Sai Allah ya ce haba, ya za mu tattara mai shi kaɗai, a gaya mai ina son ɗaya. Jibril ya zo ce Allah ya ce ka zaɓi ɗaya, zai ɗau ɗaya. Manzo Allah sai fashe da kuka. Annabi ya kalli Ibrahimu, ya kalli Husaini, ya kalli Ibrahimu, sai ya ce Jibrilu ka gaya wa Allah, shi dai Ibrahim babarsa Mariyatul Qibtiyya ku yanga ce, in yi wafati ni da ita za mu yi baƙin ciki kawai, amma idan ya ɗauke Husaini Fatima za ta shiga damuwa, bala'in ya fi min jama'an Fatima ta damu. Haka a gaya mai na bashi Ibrahimu na ɗau.